Ga taimakon gaggawa sakamakon mummunar guguwa da take ci gaba da mamayewa. Tuni sauraro, assalamu alaikum da wannan yammacin rana tare da fatan an yi cikin goshin lafiya wannan rana da ke zama Litinin kuma 14 ga watan Sani shekara 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 watan Disambar shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Sunana Nura Haru. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsarin sufurin ababen hawa kyauta a faɗin ƙasar nan gabanin bukukuwan Kirsimeti. Ministan yaɗa labarai da wayar da ƙasa Muhammad Idris ne sanar da hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa ta tarayya da shugaban ƙasa ya jagoranta a wannan Litinin. Ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta fara jigila na ta hanyar jiragen ƙasa kyauta a faɗin ƙasar nan daga ranar 20 ga watan Disamba zuwa 5 ga watan 2025. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki Wale Edun ya bayyana cewa majalisar ministoci ta yi muhawara sosai a kan ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025, ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa kasafin kuɗin zai ƙara shigar da manufofi da kuma tsare-tsare wanda za su ƙara jawo kamfanoni masu zaman kansu domin bunƙasa harkokin tattalin arzikin Najeriya. Ministan yaɗa labarai ya tabbatar da cewar zaman majalisar zartaswar shine na ƙarshe a wannan shekara ta 2024, kuma za a yi hutu daga ranar 18 ga watan Disamba da muke ciki zuwa 6 ga watan Janairun shekarar 2025. Majalisar zartaswa ta gwamnatin tarayya haka kuma ta sauya sunan jami'ar birnin tarayya Abuja zuwa Jami'ar Yakubu Gowon, kamar yadda ministan yaɗa labaran da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya bayyana bayan kammala taron majalisar zartaswar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta. Kotun koli ta ci taron naira miliyan 5 ga wani tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa mai suna Ambrose Owuru a bisa zarginsa da ɓatanci ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ta hanyar shigar da waɗansu ƙararraki marasa kan gado. Owuru dai, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2019 da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ƙarƙashin jam'iyyar Hope mai suna HDP a taƙaice, an umarce shi da biya naira miliyan 5 ɗin ga shugaban ƙasa Tinubu. Mai shari'a Uwani Musa dai ta bayar da umarnin ne akan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar yayin da ta yi watsi da sabuwar ƙarar da yake neman a tsige shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin shugaban Najeriya. Cin taron naira miliyan 5 ɗin dai, kotun kolin ta kuma umarci magatakarda na kotun akan kada a sake karɓar dukkanin wata ƙara da ta shafi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja kuwa ta rage wa'adi da hukumar yaƙi da masu yaƙi da shiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da sauran laifuka ta ICPC da za ta yi na rufe asusun ajiyar bankuna zuwa sa'o'i 72. Da yake yanke hukunci a yau nan, mai shari'a James Omotosho ya bayyana cewar barin hukumar ta rufe asusu har na tsawon shekara guda kamar yadda yake a cikin dokar ICPC wanda ya tanada bai dace ba, kuma yana cin karo da ikon kotu da kuma karfinta. A hukuncin da ya yanke dai, mai shari'a Omotosho ya bayyana cewar kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin mallakar kadarori a kowane fanni kamar yadda sashi na 44 ƙaramin kashi na 1 cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sai dai ya ƙara da cewa duk da cewar haƙƙin ya tabbata, amma kuma ba cikakken haƙƙi ba ne, kuma ana iya samun ƙarfin iko wanda zai kasance ya shafe wancan tanadi. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kuwa ta sanar da kama waɗansu mutane 792 da ake zargi da aikata laifuka da suka shafi zamba da zuba hannun jari na ta hanyar amfani da kuɗin na kiripto. Daraktan hulɗar jama'a na hukumar ta EFCC Yusuf Wajiran shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishin hukumar ta EFCC da ke a can jihar Lagos a safiyar yau. Kazalika ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne a makon da ya Gabata a wani sumami na bazata da aka kai maɓoyarsu a wani katafaren gini mai hawa bakwai da ke lamba 7 a kan titin Oyin Ojoyemi da ke Victoria Island a can jihar Lagos. A cewar Wajiran dai, nasarar da aka samu ta biyo bayan waɗansu bayanan sirri da suka ɗauki tsawon watanni ana gudanarwa tare da sa ido akan ayyukan 'yan ƙungiyar wanda suka kasance masu jamfara ta hanyar zuba jari na kiripto. Ya ƙara da cewar a cikin waɗanda aka kama akwai 'yan ƙasashen waje guda 148 da suka haɗar da 'yan ƙasar Sin guda 100 da wato da suka haɗar da 'yan ƙasar Sin da 'yan ƙasar Philippines guda 40 da 'yan ƙasar Kazakhstan guda biyu, sai wani ɗan ƙasar Pakistan guda ɗaya da kuma ɗan ƙasar Indonesia. Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar kuwa ta sake gurfanar da tsohon manajan darakta na busasshen bankin PHB mai suna Francis Atuche tare da waɗansu mutane guda biyu bisa tuhumar su da laifin jabin kuɗi da kuma haɗa baki. A cewar wata sanarwa a yau Litinin dai a shafin X, an sake gurfanar da shi ne a yau Litinin a gaban mai shari'a Oo Abike a wata kotu ta man aikata manyan laifuka da ke Ikeja a jihar Lagos. Ana dai tuhumar Atuche ne tare da waɗansu mutane waɗanda ake zargin su da aikata laifuka akalla guda tara da suka haɗar da haɗin baki tare kuma da yin wato badakala ta kuɗaɗe da ƙarya da kuma zambar cikin aminci. Waɗanda ake tuhumar da tun da farko an gurfanar da su ne a gaban mai shari'a Habib Abiru da kuma mai shari'a Deni Abejo, yayin da suka yi amsa laifukan da ake tuhumar su da aikatawa. Gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya caccaki manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu akan tattalin arzikin Najeriya. A cewar sa dai manufofin sun haifar da yunwa da talauci da rashin aikin yi da kuma wanda ya ce sun kasance ba taɓa ganin irinsu ba kan 'yan Najeriya, al'amarin da ya mai da ƙasar nan wata cibiya ta talauci a duniya. Gwamnan na Delta dai ya soki manufofin tattalin arzikin na shugaban ƙasa Tinubu, inda ya mai da hankali akan batun cire tallafin man fetur da durƙushewar darajar naira, inda ya bayyana cewa duk da irin abin da aka samu na cire tallafin man fetur ɗin da wato ya kuma bayyana cewar ba wani alfanu da za a iya nunawa kasancewar 'yan ƙasa na ci gaba da rayuwa cikin kunci. Kalaman na gwamnan jihar ta Delta na kunshe cikin wata sanarwa mai da da sa hannun babban mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Mr. Felix Opo, wanda aka raba ga manema labaran a wannan rana. Kazalika wannan martani dai bayan amincewa da manufofin tattalin arziki na shugaban kasa Bola Tinubu, Sanata Omo Agege, tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya a baya-bayan nan. Martanin gwamnan ya biyo waɗannan kalamai. Kwamitin kasafta arzikin ƙasa ya raba jimillar naira triliyan 2.08 ga ƙananan hukumomi a tsakanin watan Yulin shekarar 2024 da muke ciki zuwa watan Disamba. Sai da duk da hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta yanke a watan Yuli na shekarar 2024 na ba da cikakken yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi guda 774 na Najeriya, an gano cewar har yanzu ana biyan kuɗaɗen ga gwamnatocin jihohin Najeriya. Hakan dai na da alama ya harzika waɗansu jami'ai da kuma mambobi na ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE tare da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ALGON. Babban hukuncin kotun kolin da ya bayar da umarnin cewar a riƙa biyan kuɗaɗen da aka ware ƙananan hukumomin kai tsaye a cikin asusunsu a ƙoƙarin inganta cin gashin kansu da kuma tabbatar da cewar an samu amfanin kuɗaɗen da ake warewa ƙananan hukumomin yadda ya kamata. To bari mu dawo birnin Dabo, inda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya mika wa majalisar dokoki sunayen waɗansu mutane guda shida da yake son naɗawa a matsayin kwamishinoni a ma'aikatu da hukumomi daban-daban. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewar dai hakan na zuwa ne biyo bayan garan bawul da gwamnan yayi a majalisar zartaswa bayan a baya-bayan nan, inda aka soke mukamin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati tare da soke sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi da waɗansu kwamishinoni guda biyar. Shugaban majalisar dokokin ta jihar Kano da Ismail Jibril Falgore shi ya sanar da hakan a yau yayin da yake karanta wasikar gwamnan a zauren majalisar. Wanda aka naɗa ɗin sun haɗar da Shehu Wada Sagagi da Dahir Muhammad Hashim da Ibrahim Abdullahi Waiya da kuma Dr. Ismail Dan Maraya tare da Gaddafin Sani Shehu da kuma Abdulkadir Abdulsalam.
Wani faifan bidiyo da ake ci gaba da yadawa na tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi na ci gaba da ɗaukar hankali. Hoton dai da ke yawo a shafukan sada zumunta da waɗansu kafafen yada labarai suka wallafa ya nuna cewar tsohon sakataren gwamnatin ya kasance a gidan Shekarau, wato kuma hakan dai ya haifar da martani mai yawan gaske daga jama'a wanda suka ga hoton a matsayin wani yunkuri na siyasa na gaggawa daga tsohon sakataren gwamnatin Baffa Bichi. Bayan yin bincike dai an gano cewar gaskiyar al'amarin an ɗauki hoton ne a lokacin da tsohon sakataren gwamnatin ya ziyarci tsohon gwamnan Malam Ibrahim Shekarau akan wata gobara da ta lalata wani sashe na gidan Malam ɗan da kuma dukiya a kwanakin baya. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi barazanar ɗaukar matakin jiya akan wata kafar yada labarai ta yanar gizo wadda ta wallafa wani rahoto da ke alakanta shi da sukar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Yahaya Bello, wanda ya magana ta bakin daraktan yada labaransa Wahire Mikel, a yau ɗin nan ya bayyana wallafar a matsayin ba wai kawai labarin ƙarya ba, gagarumar rashin dacewa. Ya bayyana cewa rahoton, wanda wani ɓangare ne na makircin da waɗansu 'yan siyasa ke kullawa na ganin cewar sun ɓata alaƙar da ke tsakaninsu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce rahoton ya kasance mafi ban dariya a yunkurin da ake na ganin an ɓata masa suna. Yahaya Bello ya ƙara jaddada goyon bayansa ga shugaban ƙasa Tinubu da kuma shugabancin jam'iyyar APC. Tsohon ministan matasa da wasanni Malam Bolaji Abdullahi ya bayyana ficewa daga jam'iyyar PDP. Bolaji Abdullahi dai a cikin wata wasiƙa ɗauke da kwanan watan yau ɗin nan 16 ga watan Disamba na 2024 da muke ciki ga shugaban jam'iyyar na jihar Uban Dawaki a Ilorin, ya bayyana matakin a matsayin wata matsaya mai wahalar gaske, amma kuma ya ce zaɓi mafi dacewa. Ya gode wa shugabannin jam'iyyar ta APC a bisa damar da ya samu na yi wa jihar ta jam'iyyar PDP kenan, bisa damar da ya samu na yi wa jihar sa hidima a ƙarƙashin jam'iyyar. Ko da yake dai Bolaji Abdullahi bai bayyana jam'iyyar da yake tattaunawa da su ba, amma kuma ana raɗe ra'in cewa zai iya komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai mulki a yankin arewa maso yamma Salihu Lukman ya rubuta wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo wata wasiƙa. Ya buƙaci tsohon shugaban ƙasar akan ya haɗa kan waɗansu tsofaffin shugabanni na ƙasar nan domin haɗa kan 'yan adawa wajen ganin an kafa sabuwar jam'iyyar siyasa domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Tinubu da jam'iyyarsa ta APC mai mulki gabanin zaɓen 2027. Ya bayyana cewa domin samar da shugabanni masu tsoron Allah irin su Yakubu Gowon da Muhammadu Buhari da Ibrahim Babangida da Abdulsalam Abubakar da Goodluck Jonathan, akwai babban aiki da ke gaba domin nemo masu da'a da kuma nagarta don haɗa kai don samar da wata kyakkyawar jam'iyya ta siyasa mai ƙarfi da tasiri. Ya kuma ƙara da cewa muddin dai ana samun tabarbarewar siyasa da mulki tamkar taron masu taya murna, Najeriya za ta ci gaba da haifar da munanan shugabanni. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta musulunci mai suna MURIC a taƙaice ta koka kan abin da ta bayyana a matsayin zalunci da ake yi wa ɗalibai musulmi masu karatu a kwalejojin likitanci da ke Najeriya. Ƙungiyar ta ba da misali da asibitin kwalejin jami'ar Ibadan a jihar Oyo da sauran makarantu na koyar da harkokin kiwon lafiya a matsayin waɗanda za a ɗauki matakin shari'a da kuma gudanar da wani zanga-zanga ko ƙorafin lumana a kansu. A cikin wata sanarwa yau ɗin nan, babban darakta na ƙungiyar Farfesa Ishaq Akintola ya bayyana cewar an cika shalkwatar ƙungiyar da waɗansu wasiƙu da saƙon imel da kiran waya da sakonnin karce kwana ɗauke da korafe-korafe akan yadda ake musgunawa ɗalibai musulmi mata a waɗansu kwalejojin kiwon lafiya a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta MURIC ya bayyana cewa laifi ne a haramtawa wata ɗaliba musulma mai shayarwa sanye da sutura ta sanya sutura kenan irin ta ma'aikatan jinya ko ma'aikatan lafiya, domin doka bata hana su damar yin sutura irin wadda musulunci ya tanada ba. Ana cin labaran da daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store kan wayoyin salula, sannan kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu kuwa labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke tabbatar da cewar ƙungiyar nan ta raya ƙasashen yammacin Afirka da tattalin arziki ta ECOWAS ta amince da kafa wani kwamiti na musamman wanda zai kasance tamkar kotu ta hukunta laifuka da ake aikatawa da suka kasance miyagun laifuka a can ƙasar Gambia, musamman ma a lokacin da aka yi mulkin mallaka na sojoji. Rahotanni da sun bayyana cewa an amince da wannan matsaya ce a lokacin da aka gudanar da wani babban taro na shugabanni na ƙasashe da suke cikin ƙungiyar ta ECOWAS a birnin tarayya Abuja a ƙarshen makon da ya gabata. To a sauran sassan duniya kuwa, mutane sun fara mutuwa saboda kishirwa da kuma yunwa a tsibirin nan na Mayotte na ƙasar Faransa da ke tekun India, a cewar wani ɗan majalisar dattijai, bayan da gagarumar wata guguwa mai gudun kilomita 225 cikin kowace sa'a ta yi kamari. An da ya riga an yi fargabar mutuwar ɗaruruwan mutane, inda shugaban yankin na Mayotte ya yi gargaɗi cewa adadin na ƙarshe zai iya kaiwa kusan 1000 ko kuma ya kasance dubbai. Wannan dai ya ita ce gagarumar guguwa mafi muni wadda ta afkawa tsibirin cikin shekara 90 da ta gabata, tare kuma da kadawar igiyar ruwa mai tsayin gaske wadda ta kai mita 8, a cewar Sarah Kate Lucas, wadda ta kasance ta sashen kula da harkokin yanayi a BBC. Mai wuce dai na daga cikin mafi kankantar tsibiri na Faransa, tare kuma da yawancin mutane wanda ake cewa ba su zarce 300,000 ba da ke zaune a garuruwa daban-daban.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan lambu da aka fi sani da kayan gwari a kasuwar 'Yan Kaba da ke jihar Kano, Aminu Lawal, ya tabbatar da cewa nan ba da dadewa ba za a samu karuwar ya tabbatar da cewar nan ba da dadewa ba za a samu kayayyakin da kasuwar take samarwa da suka haɗar da kayan tumatiri da kuma sauran kayayyakin lambu da suka haɗar da albasa da tattasai domin samar da ci gaba da ake buƙata, kamar yadda ya bayyana. Lawal dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da wakiliyarmu Joy Godson a yau. A cewar Lawal da yawa farashin kayayyaki da suke lalacewa a halin yanzu ya samo asali ne sakamakon ƙarancin su, kamar yadda ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba farashin zai sauka. Arewa Rediyo ta rawaito cewa ƙarancin tumatir da tattasai da albasa na zama babban abin damuwa a gidaje da dama a Kano, yayin da farashin yake kara tashi a 'yan makonnin nan. To a wani labarin ku, adadin hawa farashin kayayyaki a Najeriya ta karu zuwa kashi 34.60 a watan Nuwambar 2024 daga kashi 33.88 a watan Oktoban 2024, a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS a yau Litinin. An da ya danganta hawa farashin kayayyakin da suka haɗar da kifi da shinkafa da gari da hatsi kamar su dangin dawa da gero da garin masara da kwai da madara da naman sa har da naman akuya da daskararrun kaji da dai sauransu. Kayayyakin sun yi tashin goron zabi yayin da 'yan Najeriya ke fama da matsalar tsadar rayuwa wadda ta kasance mafi girma da aka gani a tarihi tun bayan samun yancin kai. Bayan rantsar da shi dai a watan Mayun shekarar 2023, shugaban ƙasa Tinubu ya cire tallafin man fetur tare da ƙyale naira ta samar kanta daraja, inda farashin man fetur din ya ninka sama da sau huɗu daga ƙasa da naira 200 akan kowace lita zuwa sama da naira 1,100 a yawancin sassa daban-daban na ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an kaddamar da wasanni na haɗin kai na Gwamna Abba Kabir Yusuf na shekarar 2024 a jihar Kano da nufin haɗa kan al'umma daga ɓangarori daban-daban da samar da zaman lafiya da kuma mutunta juna ta hanyar wasanni, a cewar Mr. Edidion Ethiopia, Darakta Janar na ƙungiyar One Kano Initiative. Wasannin za su ƙunshi gasar gudu da ta kasance da kuma sauran masu wasu wasanni masu Kamar ƙwallon ƙafa da tseren gudun da sunuka, har ma da gasar tennis ta ɓangaren mata. Ya bayyana cewa gasar ta samu goyon baya ga waɗansu manyan masu ruwa da tsaki da suka haɗar da shugabannin al'umma da ƙungiyoyin jama'a da masu ɗaukar nauyi na ɓangarori masu zaman kansu da shi kansa Gwamna Abba Kabir Yusuf da sauran manyan jami'ai da suka amince da wasannin, waɗanda suke da manufar ƙarfafa haɗin kai da kuma samar da zaman lafiya tsakanin al'umma. A jawabin da ya da harshen Hausa dai yayin taron manema labarai na ƙaddamar da wasannin gasar, Awal Abubakar Gidado ya ƙara da cewar wasannin haɗa.